PRO na ƙungiyar IPMAN mai kula da Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara, Alhaji Nasiru Aliyu, ya yi bayani dangane da abubuwan da ke kawo ƙarancin mai da kuma tashin farashin mai a Najeriya. Ya bayyana cewa matsalar hanyoyi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana zirga-zirgar mai a Najeriya. A cewar PROn, da gwamnatin tarayya za ta gyara waɗannan hanyoyin, za a samu sauƙin shigowa da mai tare da saukar farashinsa.
Dama dai ita wannan matsala, in kuna iya tuna 'yan jarida ko da mutanen ƙasar Najeriya, duk shekara irin wannan time an ka ce watan 10 ya kama zuwa 11, to ana iya samun wannan matsala. To yanzu kuma akwai abubuwan da sun ka banda haka ɗin, sabo da haka ɗin, akwai abubuwan da sun ka addabo. Kamar misali, idan makita ko mota ka ta yi lodi daga Port Harcourt ko Warri, to kan nan ta kawo nan Sokoto aƙalla sai ta yi sati 3. Akwai wurin da direba zai tsaya kwana 10 ko sati ɗaya bai ɗaga ko ina ba, yana tsaye wuri guda. Lalacewar hanya. Hanyoyin Najeriya ba su da kyau. Kandan ka tsaya go-slow ya yi yawa, maye-mayen motoci. To wannan matsalolin titunan mu da suka lalace, to shi ya ƙara kawo matsala. Sannan akwai wata matsala waɗanda mutane ya kamata su ma su san da ita. In suna iya ji kamar world wide ɗin ga da ake na nation wide gaba ɗaya, world wide ɗin ga. Matsaloli na yaƙin nan na Ukraine ya ƙara kawo taɓarɓarewar mai a dukkan duniya. In kuna iya tuna shekaran jiya satin da ya gabata, America ta buɗe rumbun ajiyar manta domin ta tallafa wa mutanen ƙasarta. To wannan ba abin ya zo ne ga Najeriya ba ko Sokoto ɗai. To abu ne wanda yake duk worldwide ne, kusan worldwide ne. Amma in sha Allahu dai ina ganin in munan matsala in ba na gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari ta gyara titunan Najeriya ba, daga Warri zuwa ƙasashen arewacin Najeriya, daga Lagos zuwa arewacin Najeriya zuwa central, tsakiya ta Najeriya, to nan ne za a samu sauƙin. Wato shi wannan ƙarin mai, wannan ƙarin kuɗi da kike gani na gidan mai, su ma kusan dole ne. Ke kanki da kana sayan diesel naira 500 ko 600. To yanzu diesel ɗin da za ka sa ka mota ka ta je ta ɗauko man nan, mota, kowace mota sai ta ja kusan naira 40 kan lita guda, sai ta ja kusan naira 40. Ko da za ka kawo man nan, aƙalla man nan zai tasan maka wajen naira 220 ko da 25. To me aka yi? Ƙarshenta direba in ya zo nan ma da mai, ƙila tayoyi ne huɗu sun mutu, mota ta lalace, duk ire-iren gyara. To in baka ɗora wani abu ba ko wani abu mai zai sa in ma baka ɗora, to gobe ai baka iya koma. Ina kira gwamnatin tarayya, abu biyu ne ga makitoci duk inda aka samu irin wannan. Kamar yadda na farko dai babban matsala ta gyara refinery ɗinta na Najeriya. Don ina son mutane su sani cewa fa duk man nan da ake sha, horin mai na petrol ɗin da ake sha, ba a refine ɗin ne Najeriya, daga ƙasashen waje ake zuwa da shi. Mu crude oil ɗinmu sai dai a ɗauka a sai musu hakan, mu kuma ita kuma Najeriya sai ta sayo wannan refine mai ɗin. To wannan babban mataki na gwamnatin Najeriya ta gyara refine ɗinta. In ta gyara refine ɗinta, na biyu sannan ta gyara hanyoyinta na Najeriya.
Daga ƙarshe ya roƙi masu saye da su yi haƙuri da wannan lokaci tare da kira ga 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah. Rahoton kenan, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.